A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman rikici na fafatawa da ake yi tsakanin ƙasar Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar mamaya. A yanzu haka jama'a, sabon labari da yake fitowa daga majiya mai ƙarfi ya tabbatar da cewa yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gindaya wa ƙasar Amurka wasu sharuɗoɗi akan mashigar Hormuz, inda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gindaya sharuɗoɗin da cewa lalle lalle Amurka ta cire hannunta daga kan maganar mashigar Hormuz ɗin nan gaba ɗaya. Balle ma ta kai ga maganar da Trump yake na cewa zai shigo ƙara shigowa mashigar Hormuz, zai ƙwace mashigar Hormuz daga hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda mun kawo muku har Donald Trump ya gargaɗi ƙasar Oman da cewa ta cire hannunta daga kan maganar mashigar Hormuz, in ba haka ba zai yi flat da ƙasar. To yanzu Jamhuriyar Musulunci ita ma ta gindaya sharaɗa idan Trump da shi da dakarunsa ba su cire hannunsu daga mashigar Hormuz ba, har ta kai ga sun zo wai magana cewa suna cikin sun zo mashigar Hormuz, suna ƙara kusantowa mashigar Hormuz da zummar za su ƙwace mashigar Hormuz ba. Sun ba wa Trump sati 2 ne ko 3 suka ba Trump duk ya tattara komatsansa ya bar eriyar mashigar Hormuz gaba ɗaya, ya ma bar sa baki akan maganar mashigar Hormuz gaba ɗaya, saboda ba huruminsa ba ne, ba shi da alaƙa da wajen. Idan kuma ba haka ba, bai ji wannan gargaɗin da suka yi mai ba, to za su ƙwace kadarorin Amurka da yake yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Gaba ɗaya, hatta military base, wato sansanin sojin Amurka da yake Gabas ta Tsakiya, kamar misali irin sansanin sojin su da yake irin ƙasar Qatar da irin su ƙasar Kuwait ɗin nan. To Jamhuriyar Musulunci sun lashi takobin za su ƙwace wannan sansanin sojin gaba ɗaya ya zama mallakin su, sannan kuma duk wasu kadarorin Amurka da yake wajen za su mallake shi, za su ƙwace shi. Kaka ƙara kaka jama'a, a lamari ya juya fa. Amerika ce fa take gindawa yawa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran fa a baya, amma yau gashi Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana gindaya wa Trump sharuɗa idan bai bi su ba, ana an ba shi fa wa'adi kenan. In bai bi shi ba, to fa ga matakin da za a ɗauka a kansa. Wanda a baya fa Trump ne fa yake ba da irin wannan wa'adin, ya ce idan Iran ba ta yi kaza ba zai yi rugu-rugu da ita, idan Iran ya ba wa Iran kwana kaza, idan suka ƙi yarda da idan suka ƙi fitowa a zo a zauna a yi sulhu a cimma yarjejeniya, zai yi dugu-dugu da su, zai yi kaza kaza da ƙasar kaza. To yau gashi Iran ce fa take ba da wannan sharaɗin, take gindayawa a Amurka wannan sharaɗin, take ba ta wa'adi. Allah ya kyauta. To yanzu haka jama'a, halin da ake ciki kenan. In Allah ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara haɗa ku da mutanenmu masu kawo mana sharaɗai, masu kawo mana rahoto akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauran wurare, ciki har da gida Najeriya da kuma ƙasar Nijar ma. Insha Allahu jama'a, za ku ji ƙarin bayani akan abubuwan da yake faruwa daga bakin Ali Suwaga da kuma Malam Usman insha Allahu.
Labarin da muke samu yanzu, Wall Street Journal sun ruwaito cewa ƙasan Iran suna wani ɓoyayyen shiri na ci gaba da yaƙin nan. Wani shiri ne da suke yi a ɓoye wanda Arab Intelligence Agency suka gano cewa ƙasan Iran suna shirin escalating ɗin wannan yaƙin to offensive, wato suna so su faɗaɗa wannan yaƙin zuwa ƙasashen Larabawa, amma a sirrance. Shi yasa ƙasan Iran through Supreme Leader Said Mujtaba Khamenei suka naɗa sabbi-sabbin manya-manyan sojoji wanda suke da ƙwarewa na yaƙi, wanda suka yi yaƙi da ƙasan Iraq a 1980, wanda ake kiransu hardlines veterans, wato extreme veterans, wanda ake kiransu masu tsatstsauran ra'ayi, wanda no compromise, no bow or bend down on their perceptions, wato wanda ba sa canja ra'ayinsu, wanda idan sun tsaya akan abu sun tsaya kenan. To irin wayannan sojojin ne Sayyid Mujtaba Khamenei ya naɗa. Ya naɗa su guda shida. Akwai Ahmad Vahidi, akwai Mose Rose Reza, kai Mose Reza, akwai Abu Abdullahi, suna nan da yawa wanda aka naɗa su. Dukansu they are war veterans wanda suka yi yaƙi a ƙasan Iraq, Iran a 1980. Dukansu commanders ne na IRGC wanda suka yaƙi ƙasan Iraq. To su ne aka naɗa. Dalilin shine sun yi meeting a babban birnin Tehran. Wall Street Journal ta gano cewa yau ta wallafa, yau 17 ga watan 8 na 2026, sun gano cewa sun yi meeting a birnin Tehran. Meeting ɗin yanda ya nuna cewa manya-manyan sojojin da aka naɗa sun yi meeting yadda za su expanding ɗin yaƙin, wato yadda za su ci gaba da yaƙin. Wato ɓoyayyen shirin da ƙasan Iran suke yi shine za su yi yaƙi ne wanda ba wai a ƙasan Iran kaɗai ba, a'a, za su yi amfani da proxy groups nasu, wato resistance group nasu irin su Houthis da kuma Iranian affiliated resistance group da ke Iraki, za su yi amfani da su. Wato sun yanke hukuncin cewa sun gano cewa yarjejeniyar da aka yi, memorandum of understanding na watan 6, wato June, tsakanin ƙasan Iran, Amerika, Isra'ila da Iran kwana 60, sun gane cewa ƙasan Amerika da Iran sun yi wannan yarjejeniyan gentleman agreement ba don komai ba ne saboda su rage pressure, to resisting, to reduce global economic pressure, wato su rage rashin mai da ake fama da shi da gas da ake fama da shi a duniya. Suna nan suna shirin wani shirin da ba su taɓa yi ba, ƙasar Isra'ila da Amerika, yanda za su gama da ƙasar Iran. Wato suna wani shiri ne a ƙasa. A kwana 60 ɗin nan suna ƙasar Iran sun gano cewa Isra'ila da Amerika suna wani shirin da ba su taɓa yi ba, wato shirin yaƙin da za a yi ya fi yaƙin baya. Wannan za a yi yaƙi, asalin yaƙin shine wannan shirin da suke yi. So ƙasar Iran sun gano cewa Amerika da Isra'ila suna wani shirin yaƙin da za a yi, yaƙin da suke so su gama da ƙasar Iran. To wani yaƙi ne suka yi, yaƙin ƙarshe, wato wannan yaƙin za a jima ana yin shi kuma, amma sun yi shiri sosai. To kwana 60 ɗin nan ba don komai ba sun nemi ƙasar Iran su yi wannan yarjejeniyar MOA na Memorandum of Understanding ba don komai ba saboda ƙasashen yamma suna fama da rashin gas, gas ya yi tsada, mai ya yi tsada. To suna son ƙasan Iran su sake Strait of Hormuz, ya zama da cewa maritime route, duk wani jiragen mai su ringa wucewa, saboda me? Ƙasashen Turai su zama na cewa suna da mai da gas da sauran kayayyakin kasuwanci. So Iran da suka gano sai suka rufe. Yanda Wall Street Journal suka gane cewa wani abu zai faru, Iran tana shirin kai hari, tana shirin yaƙi amma a sirrance, shine ranar Lahadin jirgi guda biyar aka bari ta wuce Strait of Hormuz. Ranar Asabar jirgi biyar aka bari ta wuce. Ranar Lahadi kuma an hana kowane jirgi wucewa Strait of Hormuz, babu jirgin da ya wuce. An toshe Strait of Hormuz, ba wucewa. To nan ne suka gane cewa fa ƙasan Iran tana wani shiri a ɓoye, tana so ta fara yaƙi, because 60 days memorandum of understanding tsakanin ƙasan Amerika, Isra'ila da Iran ya ƙare a yau, ranar Monday ya ƙare. To yau ya ƙare, komai zai iya faruwa. To ƙasan Iran ta rufe Strait of Hormuz, wato komai zai iya faruwa. Sannan kuma Arab Intelligence Agency sun gane akwai wayan communication da ake daga birnin Tehran zuwa resistance groups na ƙasan Iraki, dan nan kuma resistance groups na ƙasan Yemen, wato Houthis. Sun gano communication, ana waya da juna. Wato another plan da suke so shine za su so suna so su mallake ƙasan Kuwait. Wato suna so su tafi da sojoji guda 200, suna so su mallake ƙasan Kuwait gaba ɗaya. Za su ƙwace ya koma under ikonsu saboda suna so su mamaye sansanin sojan Amerika da ke Kuwait.
So wannan shine plan. Sannan kuma another plan shine suna so su mamaye Red Sea, wanda ƙasan Saudi Arabia ne take riƙe da ita, yana under ikonta ne. To suna so su yi expanding zuwa Red Sea, ya zama na cewa yana ƙarƙashin su. Sannan kuma another one again, suna so su yi attacking duk wani jirgin ƙasan America da ke Indian Sea, wanda ke kusa Strait of Hormuz, wanda suke US naval blockade, wato wanda suke tare jiragen ƙasan Iran wanda suke wucewa suke sai da mai. To su ma za su yi attacking ɗin shi. Sun shirya amma ba a san lokaci ba. Amma yau jiya Lahadi an hana kowane jirgi ya wuce Strait of Hormuz. To sai suka gano cewa akwai wani abun da zai faru, wato ƙasan Iran tana da wani secret plan, wato hidden resettlement na faɗaɗa wannan yaƙin. So through communication da ƙasan Iran take yi da resistance group nasa, Arab Intelligence Agency suka gano wannan abu. So akwai wani abun da zai faru. Iran sun gano cewa Amerika da Isra'ila suna wani shiri ne na yaƙi wanda never before, wanda ba wani yaƙi ne wanda za a yi fiye da yaƙin da aka yi na kwana 40, fiye da yaƙin da aka yi na kwana 12. So yaƙi ne wanda za a jima ana yin wannan yaƙi. So kafin a fara, tun da dai gentleman agreement, memorandum of understanding ya ƙare a yau, to ƙasan Iran ta rufe Strait of Hormuz, komai zai iya faruwa daga wannan satin zuwa wani sati. Allah sa mu dace.
Shugaba Donald Trump yana ƙoƙarin juya ma South Korea baya. Yayin da yake magana akan cewa ai tun lokacin da ya nemi su goyon bayan su a yaƙin Iran suka ki mara masa baya, shi yanzu yana da kyakkyawan alaka da shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un. Saboda haka menene shi yana tunanin ma zai je ya daɗa ƙulla kyakkyawan alaka. Kar ku manta fa, Kim Jong Un ɗin nan ya aikata abin da ake yakan Iran akai, shine kada su mallaki nuclear power weapon. Ka gani? Sannan kuma ga Kim Jong Un shi har ya ma mallaka. Ga takunkumin da suka kakaba masa, suka ce mutumin nan dictator ne, zaluntan ƙasarsa yake, baya baro duk zagin nan ba wanda basu masa ba. Amma da yanzu an kai lokacin da North Korea, South Korea suke ganin Amurka ba za ta protecting ɗinsu ba, suke neman mafita, suka sayar ma Rasha mai, suna neman kuma yanzu su nemi sulhu da North Korea. Sai shugaba Trump ya zo kuma yake so ya siding da North Korea, yana so ya mai da South Korea kuma saniyan ware. Wannan darasi ne, kuma duk ƙawayen Amurka suna nan suna sa ido, suna ganin abin da Donald Trump yake wa ƙawayen Amurka. Duk suna gani. Waɗanda kuma suke tunanin a gaba su zama ƙawayen Amurka, su ma suna nan idon suna ganin irin yanda Amurka take alakantar da ƙawayenta da kuma allies ɗinta a ƙarshe. Kar ka sha mamaki inda shugaba Donald Trump zai samu fiska a wurin Iran, wallahi haka zai juya ma ƙasashen Gulf baya. Kar ka ɗauka abin nan wasa. Yanda ƙasashen Gulf suka juya ma, suka yi mu baya, suka karɓe shanu biyu, suka sa ma Iran ido, yau a ce maka Iran tana so ita ma ta musu wannan abun, wallahi shugaba Donald Trump zai shige su hannu biyu, don munafiki ne. In ya kasa yadda dai da kai, ba ku gani ba, ku gani. Just imagine, ni abu ya ban mamaki, wai South Korea, da na gama video aka wai South Korea ne yanzu, wai North Korea ne shugaba Trump ya fito yana yabon shugaban North Korea. An kuma ka gane North Korea fa ba wai shirmamman kasa ne wanda za ta biye masa ba. Sun san tarihi, sun san munafurcin Amurka, suna gani yayi ma South Korea. Ka duba daga ƙarshe bayan ya haɗa su faɗa, ƴan uwan juna, ƙasa ɗaya aka raba su, aka haɗa su faɗa, suka tsani juna. Yanzu kuma ka duba yana so ya sake koma ya siding da North Korea. Su kuma ba za su bashi wannan fiskan ba, ba za su taɓa bashi wannan fiskan ba. Kai, wannan mutumi, Allah ya taimake mu ko Allah ya samu dace.
Wato shugaban ƙasar America, wato Trump, ya fito ya janye atisaye ɗin sojoji da za a yi tsakanin Koriya ta Arewa da kuma sojojin ƙasar America, a daidai lokacin da suka shirya wani babban atisaye da kuma gwadin makamai a bakin boda ta Koriya ta Kudu da kuma ta Koriya ta Arewa. Wato shugaban ƙasar America ya fito ya tabbatar da haka ne da cewa ya janye wannan atisaye ɗin da gwade-gwajen makaman ba don komai ba saboda Kim Jong Un abokinsa ne, shugaban ƙasar Koriya ta Kudu abokinsa ne, sannan kuma ya dangance ne. Amma kuma kun san dalilin da yasa ya janye, kuma sannan kun san dalilin da yasa yake neman shiri da Kim Jong Un ba akan komai ba ne. A cikin 'yan kwanakin nan, ƙasar America da kuma da ƙasar Koriya ta Arewa sun shirya wani gagarumin atisaye ɗin makamai da kuma na sojoji. Wato a taƙaice dai akwai sojojin Amerika a Koriya ta Arewa sama da kusan ƙwaya 30,000 wanda aka girke su, da kuma kayayyakin fada da kuma kayayyakin jiragen ruwa na yaƙi wanda aka shirya su domin barazanar da suke fuskanta tsakaninsu da Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Kun san Koriya ta Kudu a cikin 'yan kwanakin nan tana ta kirkirar makamai, sannan kuma tana tayar da manya-manyan makamai daga nan Koriya ta Kudu din yana kaiwa cikin Ukraine. A yanzu haka ƙasar Rasha tana yi, kuma ƙasar Koriya ta Kudu ma tana yi. A yanzu daga cikin Koriya ta Kudu kasa Kim Jong Un yake harba makamai ya tafi har Ukraine. To wannan abin da kuma irin makaman da yake kirkirarwa, to shikenan sai Trump ya yi tunanin cewa za su ɗan yi wa Koriya ta Kudu barazanar makamai ko kuma barazanar ma yaƙansu idan bai dakata ba.
Nan take a ƙasar Amerika ta shirya wannan gagarumin atisaye ɗin da manya-manyan makaman. Kun san me ya faru? Nan take Koriya ta Kudu fa, wato Kim Jong Un, ya fara kai manya-manyan hare-hare a gurin da aka ƙayyade cewa za a yi wannan gwadin sojojin, wato atisaye da kuma gwadin makaman. Nan take wato shugaban ƙasar Koriya Kim Jong Un ya fara kai harin missile a filin da za a yi, a kan ruwan da za a yi, ya dinga hare-hare a gurin a kullum, babu dare ba rana. Da aka tambaye shi sai ya ce gwadin sabbin makamansa yake yi, gwadin sabbin makamansa yake yi. To wannan ya tilasta wa Trump janye wannan atisaye din da yake yi. Saboda mi? Saboda shi ba wai maganar gwadi ne tsakanin Trump da Koriya ta Arewa ba. Shi Kim Jong Un kuwa ƙoƙarin mahaɗawa yake, suna cikin atisaye din ma ya takale su faɗa, ya tsokane su faɗa. Domin mi? Domin a haɗa faɗa tsakanin Koriya ta Arewa da kuma sojojin ƙasar Amerika ɗin, yadda shugaban ƙasar Kim Jong Un yake tunanin cewa zai gama da su cikin lokaci ɗaya kafin ma a kai fagen exercise ɗin fa, wato musanyen sojojin, ko kuma in ce gwada tsari na sojoji. Kafin a kai, ana cikin haɗa makaman, nan take Kim Jong Un ya dinga kai hare-hare a filin da za a kai, a guraren da ake tunanin za a haɗu, a guraren da ake a kan ruwan da ake ganin cewa za a yi wa nan gwadin sojojin da na American da na Koriya ta Arewa ɗin nan. To nan take shi kuma ya ci gaba da kai wannan hare-haren. Kaga da a ce Trump ya shirya faɗa, to wali za su fito ne inda shi kuma shugaban ƙasar a Koriya ta Kudu zai ci gaba da kai musu hare-hare ne. Kaga suna mai da martani. To da mun Kim Jong Un abin da yake nema kenan, inda zai gargaji Koriya ta Arewa, sannan kuma ya gargaji duk wani sansani na sojojin ƙasar America wanda yake cikin Koriya ta Arewa, wanda ƙasar America bata farfaɗo daga yaƙin Iran ba, bata farfaɗo kuma daga yaƙin Ukraine ba, sannan kuma ga wani sabon masifa ta zo ta riske ta a nan, inda yake tunanin cewa zai dakatar da China ta wannan ɓangaren, kuma zai dakatar da Koriya ta Kudu ta wannan ɓangaren. To dai yanzu a taƙaice Trump ya janye sojojinsa, sannan kuma ya janye, asali ma yana lallabar Kim Jong Un, yana cewa abokinsa ne, za su zo su zauna su tattauna, a daidai lokacin da shi kuma yana nan yana ta zuba sojojinsa a Rasha, sannan kuma yana ta kai mugayen makamai ƙasar Rasha, sannan yana ta amfani da mugayen makamai wajen taimakawa Putin a ƙasar Ukraine kenan. Wannan shine abin da ya faru da ƙasar da Trump. Ana nan ana mai dariya a duniya, abubuwa sun kunce masa gabaki ɗaya, duk inda ya taɓa ba nasara. Ala kulli halin dai zamu ce Allah ya sa. Muna buƙatar sojojinmu da kuka riƙe mana guda uku a hannunku. Idan kun ga dama ku dawo mana da su, idan ko ba ku dawo mana da su ba, za mu ɗauki kyakkyawan mataki a kanku. Asali ma za mu iya shiga har cikin Qatar ɗin mu kwato sojojinmu. Bayanai sun riske mu da cewa akwai sojojinmu guda biyu, wanda guda uku wayanda suka kai hare-hare, kuka harbo mana jiragenmu, wanda suka fita kuka kama su, kuka sa su a cikin gidan fursun. A yanzu haka suna nan a hannunku. Ƙasar a cewar Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wannan bayanan ne a duk lokacin da take gargaɗar ƙasar Qatar cewa ta dawo mata da sojojinta. Idan ko bata dawo mata da sojojinta ba fa, to za ta ɗauki mataki babba akan ƙasar Qatar kenan. A yanzu a ƙasar Qatar ta rikice ta Ƙasar Qatar kuma a yanzu haka ta rikice, tana bin ƙasashe da dama akan cewa su shiga tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci. Ita fa babu wasu sojojinta da ta riƙe, sojanta guda ɗaya ne yake hannunsu, kuma shi ma gawar soja ne guda ɗaya wanda suka harbo shi. A yanzu haka idan Jamhuriyar Musulunci tana buƙatar gawar sojan, za ta miƙa musu su. Inda ƙasar Qatar ta fito ta tabbatar da cewa tun ba yau ba tana neman Jamhuriyar Musulunci akan cewa ta idan akwai wata bata wannan gawar sojan, za ta bata, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce mata, "Rufe mana baki, wannan batun ma mu ne muka kawo muku shi. Da a ce mu kawo muku shi ba, ba za ku fito ku tabbatar mana cewa akwai ma gawakin sojojin namu ba. Amma mu mun san cewa akwai sojojin mu rayayyu a cikin fursun ɗinku, wanda muna sane kuma mun san inda suke. Abin da muke so da ku, ku dawo mana da su. Idan ba ku dawo mana da su fa, za mu ɗauki babban mataki a kanku. Asali ma za mu iya zuwa mu kwata sojojinmu, sannan kuma za mu yanke duk wata alaka da kuma kai muku manya-manyan hare-hare akan wa'annan sojojin guda biyu." Wato dai a yanzu haka hantar ƙasar Qatar ta rikice, tana nan tana ta neman daddofa da kuma yafiya da kuma neman ƙasashe su ga tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci, saboda sun tabbatar da cewa fa abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Kun ga ko ta nan kadai Jamhuriyar Musulunci ta zama walfawa, dole ne a tsorace ta. Yanzu gashi nan kurayi ta yi. Wannan sojojin Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa suna raye, kuma ta ma san inda suke, kuma ta ma san fursa ɗin da aka kai su, amma ƙasar Qatar ta ja baki ta yi shiru. Wa'annan sojojin fa sun ɗauki jirage ne sun kai hare-hare kan base base ɗin ƙasar America da yake ƙasar Qatar, wanda kuma sun samu nasarar lalata wannan base ɗin. A ƙoƙarin dawo su ne ƙasar Qatar ta yi amfani da radar ta harbo su, kuma bayan ta harbo su sannan kuma ta kama su. A inda yanzu kuma bai a yanzu kuma inda zance dago zance, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce, "Daman mun zuba muku ido ne mu ga ya za ku yi da su, to saboda haka ku dawo mana da su."
Ku dawo mana da su. Idan kuka ba ku dawo mana da su ba, sannan za mu ɗauki mugayen mataki a kanku. Inda ƙasar Qatar ɗin ta ja baki ta yi shiru a kwanakin baya, sai da Jamhuriyar Musulunci ɗin ta fito ta tabbatar da magana cewa suna nan, kuma suna nan suna hannunsu. A yanzu dai haka ƙasar Qatar ta rikice, tana ta neman ƙasashe shiga tsakaninsu kan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki mugun matakin da tace za ta ɗauka. Allah bar mana ke Jamhuriyar Musulunci. Yanzu dai gashi na an gwada gabaki ɗaya a tsorata suke. Yanzu da ƙasar America ta kurara ka a Middle East, ba za ka tsorata ba, amma ƙasar Qatar tana riƙe tana ma magana a ƙasar America, Jamhuriyar Musulunci tana ma magana, yanzu za ka rikice ka fita hankalinka gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda ka san cewa masu aiki da cikawa ne suke yi, kuma idan suka ce za su yi din, za su yi ne, ko a ina kake, ko da akan gadon baccin ka kake. Ala kulli halin dai, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama da. Babu wani rikici ko kuma fito na fito na yaƙi tsakaninmu da sojojin Nijar, a cewar shugaban ƙasar Chad kenan. Shugaban ƙasar Chad ya faɗi wannan batun ne inda ya fito ya tabbatar da 'yan ƙasarsa cewa tsakaninmu da Nijar babu yaƙi, kuma lafiya ƙalau muke zaune, babu wani haɗuwa da aka yi tsakanin sojojinmu da sojojin Nijar da sojojin Chadi wanda har aka fafata aka samu asarar sojojin Chadi da dama. Inda raɗe-raɗin da mutane suka fito suka dinga faɗa a cikin 'yan kwanakin nan, inda shugaban ƙasar Chad ya fito ya tabbatar da cewa tsakaninmu da Nijar lafiya lafiya, dangantakar mu lafiya kalau, babu wani rikici na soja ko kuma wani rikici na boda da ya haɗa mu da su. Wato jama'a, cikin kwana biyun nan akwai abubuwan da suka faru, inda wasu 'yan tawaye, wato ɓangaren wasu 'yan tawaye a ɓangaren bakin bodar Chadi da Nijar, wato area Difa kenan, ɓangaren Gegime, inda suka yi sumame, suka yi wani kwantan ɓauna, suka kai wa sojojin Nijar hari. A kwana 2 da suka wuce suka kai sojojin Nijar sama da ƙwaya 12 zuwa 15, inda suka silale suka shiga ƙasar Chadi. Bayan kwana ɗaya da yin wannan abun, ashe sojojin Chadi suna nan suna bibiyan su, kuma suka gano sansanin su, kuma suka gano inda suke, wato da inda suka taso suka kai musu hari da kuma inda suka koma bayan sun kai musu hari. Nan take sojojin Nijar suka ɗauki jiragen yaƙi, wato jirage na yaƙi, suka turfafi wannan gurin, kuma wannan gurin yana cikin ƙasar Chadi ne, yana ƙasar Chadi ne a bakin, yana ƙasar Chadi ne a daidai lokacin da suka kawo hari bakin bodan Nijar da Chadi, kuma sai suka koma sansanin su, kuma sansanin su yana cikin ƙasar Chadi ne, inda sojojin Chadi suka yi amfani da jirage na yaƙi suka je suka ragargaji wa'annan 'yan ta'addan da suka kai musu hari, har suka musu asarar sojoji kusan guda 15, suka ragargaje su, suka kashe su ga baki ɗaya, suka tashi sansanin nan nasu. To nan fatake mutanen ƙasar Chadi suka fito suka tabbatar da cewa suke cewa sojojin Nijar sun kai hare-hare ta sama, sun kashe musu sojoji masu yawa a cikin ƙasar Chad kenan. Nan take abubuwa suka rincaɓe tsakanin abubuwa suka rincaɓe, aka dinga posting din cewa sojojin Nijar, wato sojojin Nijar sun kai hari cikin Chad, sun kashe sojojin Chad da dama. Abin nan da ya bi duniya har abin yana so ya zama cece kuce. Nan take shugaban ƙasar Chad ya fito ya tabbatar da cewa babu wasu sojojinsa da aka kashe a wannan farmakin, 'yan ta'adda ne aka kashe. Amma a cewar 'yan ƙasar sun tabbatar da cewa a cikin 'yan ta'addan nan fa akwai sojojin Chad da dama a ciki wanda sojojin Nijar suka kawo ƙarshen su, wato suka kashe su da dama, wanda an tabbatar da haka, inda shugaban ƙasar Chad kuma ya fito ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne, kuma sannan tsakaninsu da Nijar lafiya lafiya, babu wani rikici, sannan kuma babu wani dangantaka ko na kashe sojojinsu wanda suka yi. Amma dai a taƙaice sojojin Nijar sun ɗauki fansan kisan da kwantan ɓaunar da aka yi musu, wato 'yan tawayen nan da suka fito da suka kawo musu hari, sun ɗauki fansa, sun je sun tara sansaninsu, sannan kuma sun ragargaza su ta jirgi, wato ta jiragen sama, sun ragargaza su, sun kakkashe su gabaki ɗaya. Amma a raɗe raɗin da yake fitowa a ƙasar Chad ɗin fa, sun tabbatar da cewa a cikin 'yan tawayen nan da aka kashe fa akwai sojojin Chad da yawa. Amma dai shugaban ƙasar Chad da ya fito ya tabbatar da cewa babu sojojinsu, sannan kuma lafiya lafiya suke zaune tsakaninsu da Nijar. Me yake faruwa ne? Wani irin dangantaka ne tsakanin Nijar da Chadi? Me ake shirin kullawa ƙasar Nijar ne ta ƙarƙashin Chadi? 'Yan tawayen ne da gaske, ko kuma akwai sojojin Chadin da gaske, ko kuma akwai sanin sojojin Chadin da gaske? Amma dai ita dai ƙasar Nijar ta ɗauki fansa, kuma sannan ta da gargaji wayanda suka kawo mata har-hare, sannan ta bi su har sansanin su, ta da gargaje su, sannan dai kuma ta da gargaje su kuma a cikin ƙasar Chadin, ba tare kuma da izinin Chadin ba ta kai wannan harin, sannan kuma ba tare ma da neman izinin cewa za ta kai wannan harin ba. Ƙasar Nijar dai ta kai harin ne a daidai lokacin da ta hango makiyanta, kuma ta je ta da gargaje su, ta dawo kuma cikin ƙoshin lafiya lafiya lafiya, sannan kuma take dakon abin da zai biyo baya. To abin da zai biyo bayan shine inda shugaban ƙasar Chad ya fito ya tabbatar da cewa babu yaƙi tsakaninmu, babu wani rikici tsakaninmu, sannan kuma lafiya lafiya, 'yan ta'adda ne ƙasar Nijar suka hango sun shiga ƙasar mu, suka je suka fatattake su, saboda haka tsakaninmu da Nijar lafiya lafiya. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah haɗa kansu Shugabanninmu na Afirka gabaki ɗaya, Allah ya sa su gane, su daina yi wa Faransawa ko kuma da Turawa bauta, su gane ƙasarsu da 'yan ƙasarsu da maƙotansu su ne abin son su. Allah ya sa mu dace.
A gaskiya na fito in jinjina mutanen Katsina ne, wato ta Dukko ɗakin kara, kunya gare ku, ba ku da tsoro, amma akwai wani shegen mawaki yana so ya ɓata muku sunanku. Na ji daɗin abin da kuka yi wa Musa Mai Sana'a, da ma hawa saman gadan nan kuka yi kuka rikito shege ya faɗo ta wuya ya mutu. Na rantse da Allah da ku rage mugun iri. Da a ce hawa kuka yi wannan tsanin, wannan ƙofar gadan nan kuka rikito mana Musa Mai Sana'a ya faɗo ta wuya ya karye, na rantse da girman Allah da kun yi jihadi. Dan shegiya, dan iska. Shi ya yi tunanin irin mutanen Kano ne wanda 1000 take musu kwarjini. Wanda 1000 take musu kwarjini, wanda yake tara mutane 20, 30, 40 ya raba musu 1000, ya fito ya dinga cewa sai Tinubu, ya fito ya dinga cewa sai Tinubu, sai Nuhu Ribadu. Dan karen nan sai gashi ya da gudu ya sauko, da gudu ya kira ma'aikata suka zo suka kare shi. Na rantse da Allah ba dan sun kare shi ba ko wallahi al'azim da yanzu ba wata maganar ake yi. Abinda nake so ku gane mutane, duk inda aka gaya muku cewa su Mai Sana'a sun je, su Rara sun je, na rantse da Allah ku yi tanadin galan ɗinku na fetur. Motar nan tana cikin gudu kawai ku yafa mata, ku jefa mata asana. Na rantse da Allah duk wanda kuka kashe kun yi jihadi. Duk wanda kuka kashe kun yi jihadi. Dan shegiya, an gaya maka mutanen Katsina irin mutanen Kano ne? A cikin mutanen Katsina babu wanda ba su da tabo. Idan ba a kama dan uwanka ba, an kashe dan uwanka. Idan ba a tayar garin ku ba, an tayar garin dan uwanka gabaki ɗaya. Kana tunanin cewa irin mutanen Kano ne wanda zaka je ka ba su 1000 su bi layi suna cewa sai Tinubu? Ina kira ga duk mutanen Arewa, duk garin da aka ga wannan ƙungiyar ta Rara ta shiga, na rantse da Allah ku yi ƙoƙari ku kona mana mota ɗaya ko mota biyu. Ku ci ubansu, ku musu jifan wulakanci, ku kona motocin, ku musu kata-kata. Na rantse da Allah shine kun biya mu. ‘Ya'yan shegu kawai. Ana niyyar aje a ƙato mana Arewa, ga kashe-kashe yayi yawa, ga tsadar rayuwa, ga masifu, duk ba kwa gani, amma dan uwar ku ne za ku zo ku dinga cewa wai Tinubu yayi aiki. A gidan uwar ku yayi aiki? Ina jinjina ga mutanen Katsina, wallahi kuna biya na. Muna kira ga duk inda suka je, duk inda suka je, kar ku sake ku yi wasa, ku ƙona mana motocinsu, ku ƙona mana su, ku ci ubansu. Idan ta kama ma ku fille musu wuya, ku kashe su. Na rantse da Allah duk wanda kuka kai, duk mutum mai tallan Tinubu, na rantse da Allah idan ku kashe mana shi kun rage mugun iri. Duk mutum mai tallan Tinubu, to kamar yana gayyatar su Bello Turji ne, kamar yana gayyatar su Lakurawa ne, kamar yana gayyatar su Boko Haram ne, kamar yana ƙara ta'azzarar jefa Arewa a cikin masifa ne. Ka ko idan ka kashe shi, ka yi jihadi. Na rantse da Allah da kuka kashe kun yi jihadi. Kar ku sake su Musa Mai Sana'a su fito a cikin Katsina ba tare da kun illata su ba. In dai ku na Dukko ne ɗakin kara, kuna da kara amma ba ku da tsoro, to na rantse da girman Allah kar ku yadda su Rarara, su Rarara, su Musa Mai Sana'a su fito a cikin Katsina ba tare da kun ajiye musu saban da har su mutu ba za su mance ba, ba tare da kun ajiye musu saban da nan gaba ba su iya ɗaga waya su ce za su yi selfie ko kuma su yi izgilancin da suke so suke yi mana muna jin haushi a cikin ranmu ba. Kuma muna kira da duk inda suka je, duk inda suka je, wai kar ku tsaya ku dinga cewa ba ma yi, ba ma yi. Hawa za ku yi ku rikito yan iska, ku hau ku jawo su, ku tare motocinsu, ku ci ubansu, ku zane su, in mata ne ma ku musu tsirara, ku ɗauka ku tura duniya. Na rantse da Allah ba ku biya mu ma haka. Duk wacce kuka kama ta a cikin ƙungiyar su Rarara, kuka mata tsirara, kuka mata tsirara, kuka turo mana, mu kuma za mu tallata bidiyoyinsu, don wallahi hakan ya fi cancanta akan dai a zo a ci gaba da tayar ƙauyukanmu, a ci gaba da kashe mu, a ci gaba da sa mana tsadar rayuwa, a ci gaba da kashe Arewa, su kuma suna nan suna murna sai wane, sai wane. Duk wanda kuka illata shi ko kuka karya shi ko kuma kuka yi sanadiyar mutuwarsa ko kuka ƙona masa motocinsa ko kuma kuka sare kafarsa, wallahi kun yi daidai. Muna godiya mutane.